Saurari wannan zan bada saboda manzan Allah dan 'yan uwa kuma su ƙaru. Kana iya yin sharing dan mu samu ladani da kai. Wannan sirrin da zan bada mujarrabi ne, amma da izinin Allah. Allah ne mai yi, ba ni ba. A ɓangaren wanda yake zaune lafiya, yana da arzikinsa, ana jifansa da sharri, ko da kana wannan kasuwa a jefe ka, a kore ka daga wurin, ko mutane su riƙa yi ma sharri, a kore ka daga gurin. Sannan bayan wannan ya kasance cewa kana da arzikinka, amma mutane sun sanyo ka gaba da jifa, yau kana lafiya, gobe baka lafiya. Wani fa in ya sa ka gaba, wallahi sai ya ka kwanta, sannan ya bar jifan ka ko ya bayyan makirci a kanka, kuma ya koma inda kake neman abinci ya mamaye wurin ya gaji. So zan ba da wannan mujarrabi da izinin Allah, alfarmar shugaban halitta sallallahu alaihi sallama. In Allah ya yarda, ina so idan ka gwada ka riƙa min addu'a da kaina, ba za ka ƙara faɗa mana irin wannan laruran ba. Abun bai da wahala. Na farko shine ana nemo tsamiyar ƙasa. Ba ni ita, wani bai santa ba, wani ya santa. Wannan shine tsamiyar ƙasa. Idan ka ciri wannan ɗan kunnen nata, gashi kai haka, bismillah, za ka ji tana da tsami. Ita ce tsamiyar ƙasa. Tsamiyar ƙasa kenan, muna aiki da ta ɓangaren kare ƙarfi. Tsamiyar ƙasan nan za ka nemo ta, za ka shanya ta kamar haka, ta bushe, ka dake ta. Sai ka nemo ruwan tuwo. Ruwan tuwo, ma'ana ruwan da aka gama tuwo aka rage. Ka san idan aka gama tuwo akwai ruwa wanda ake zubawa cikin tukunya saboda a samu damar kankare kanzan da ke ƙasa. To wannan ruwan na tuwon su za ka nemo a ɗan ɗibo maka, sai ka zuba wannan garin tsamiyar ƙasa. Ka sha tsawon kwana 1, 2, 3. In Allah ya da, idan ka sha tsawon kwana 1, 2, 3 baka ji abu na fita a jikinka ba, kar ka bar sha, kai kwana 7. In har akwai jifa a jikinka, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wala za ka yi mafarkin mace zai ƙwaya biyu sun taho amma ka kashe su. Na farko kenan. Ko kuma kai mafarkin icce yana ci da wuta amma ya faɗi. Na biyu kenan. Na uku, ko kai mafarkin cewa ga wani guri na hayaƙi a cikin gidanka amma ka zuba ma gurin ruwa, wutar ta huce. Da izinin Allah. Amma idan kuma ba gida ba ke gare ka, zaune kake tamfurari, idan kai wannan Allah zai nuna maka lalle kayi magani a jikinka da izinin Allah. Ina zuwa garurruka ina yin aiki da shi, kuma babu abu zaka ji na ce a bani ruwan tuwo. Inda na je ne musu aiki sun sani, zan ce a bani ruwan tuwo, zan barbaɗa garin magani akai, zan ba mutum ya sha take a gurin. Idan har akwai sammu a jikinsa, wala zai ga jikinsa yana siraci. Wannan mujarraban ne, amma da izinin Allah, insha Allah. Da haka ina muku fatan alkhairi. Akwai wanda in ya sha ma zai ce ma wallahi kaikai yake ji, jikinsa yana taso masa. Akwai kuma wanda zai sha ne domin ya samu kariya daga dafa'i ɓangaren tsarin jiki. Da haka jama'a, ana iya yin sharing wannan, mujarrabi ne da izinin Allah, bai da wahala. Tsamiyar ƙasa ne ake nemowa, sai a nemi ruwan tuwo. Sannan ƙanzo ma na faɗa yana yi, yana karya sammu. Ana haɗa shi ne shi ma da fata ta bushiya. Akwai kuma inda ake haɗa shi da kauci na ciɗiya. Duka yana yi a ɓangaren karya sammu ko kuma kariya tsarin jiki. Ina muku fatan alkhairi. Sannan ƙanzo in kana ɗauka kana ci, yana maganin baki fa, yana maganin bakin mutane fa. Da haka ka riƙa ɓallar ƙanzo na tuwo kana ci, in magidanci ne kai, ko da ƙanzo ne na shinkafa kana ɓalla kana ci, shi ma yana yi. Amma duka ƙanzon tuwon gero duka ya fi su ƙarfi. Wannan mujarraba ne. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzan Allah. A sharing dan ɗan uwa su ƙara. Akwai account biyu a nan, zan yi tagging ɗinsu, za ku yi follow ɗinsu don sabunta alaƙa. Ina ma kowa fatan alkhairi masoya da Allah, a sharing saboda yan uwa su ƙara. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzan Allah. Ai mu annabi salati.